بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin babu. Amin. Eh, ko da yake unguwan nan ni ba ni wannan. Ɗauko mu wani. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya kaddara saduwanmu cikin wannan rana ta farko cikin wannan wata mai albarka don gabatar da karatu cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. Kamar yadda bayani ya gabata ga ɗalibai da muke karatu da su a wannan masallaci na Jami'ul Bidairi mai albarka, cewa za mu yi amfani da al-mukhtasar ne fi tafsir, wanda a yanzu dai guda uku ne ya zo hannunmu, amma insha Allahu za a kawo su in Allah ya yarda. Za a ba wa kowa ya ringa dubawa, kuma insha Allahu tafsirin zai gudana ne kamar haka. Kamar yadda maluma suke faɗi, tafsiri mafi tsada shine at-tafsiru bil ma'thur, wato fassara alqur'ani mai girma da abubuwa kamar haka. Abu na farko shine tafsirul qur'ani bil qur'ani, fassara alqur'ani da alqur'ani. Zaka ji a wa'insu ayoyi Allah subhanahu wata'ala yana ambatan magana mujmala, a wani wajen kuma sai ya ambace ta mufassala. Kamar misalin faɗin Allah subhanahu wata'ala cikin suratul Baqara, fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Wannan kalimat ɗin Allah yayi bayanin ta a wata surar daban, shine faɗin annabi Adam da Hawwa, rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kaga wannan Allah yayi bayani a nan. Haka kamar a misali faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake faɗin cewa ya gadar da ƙasa ga banu Isra'il. Allah ya ce wa kadhalika awrasnaha qauman akharina a wata ayar. A wata ayar Allah ya ce banu Isra'il. Haka wannan nau'i mafi tsada kenan, tafsirul Qur'ani bil Qur'ani. Sa'annan nau'i na biyu shine tafsirul Qur'ani bis sunnah, fassara alqur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yana daga cikin aqsam ko anwa na at-tafsir bil ma'thur. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya dora wa Annabi Muhammad nauyin bayanin alqur'ani dan mutane su san abin da ya kunsa kuma su yi aiki da shi. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ke faɗi cewa ya saukar da azzikir zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun.
Kaga tafsirul Qur'ani bi sunna shi ma yana daga cikin anwa'ut tafsir bil ma'thur. Sa'annan akwai tafsirul Qur'ani bi aqwali sahaba aw bi kalami sahaba. Fassara alqur'ani da alqur'ani ta hanyar zantukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda wani zubin su ne suke yin tambaya Allah ibada amsa. Shi yasa zaka ji cikin alqur'ani yas'alunaka yas'alunaka tana da yawa. Wani zubin kuma su ne za su yi abu sai Allah ibada amsar hukuncin wannan abu, mai hukuncin abin da suka yi. Kaga Allah in ya tabbatar da shi wannan ya zamanto shari'a kenan, in Allah ya kore shi kuma ba shari'a ba ne. Sa'an nan akwai ɗaya duk da yake shi mukhtalafun fihi ne, shine tafsirul qur'ani bi aqwalit tabi'ina, fassara alqur'ani ta hanyar zantukan tabi'ai. Wannan an yi saɓani cikin sa saboda tabi'ai sun yawaita rawaitowa daga gurin Ahlul kitabi, shi yasa to wa'ansu malama ba sa shigar da shi cikin anwa na at-tafsir bil ma'thur. An gane wanda insha Allah dai daidai gwargwado, kuma za mu ringa karanta ma yustafadu min al-aya ko min al-ayat na gefen nan da ke cikin wannan al-mukhtasar fi tafsir al-Qur'an din insha Allah. Wannan dai yau gabatarwa ne, kamar yadda malam ya fara karantawa, malam ya fara karantuwa zai maimaita. Za mu faro daga cikin suratul Fatiha, an gane sama kenan, sai mu koma Baqara zuwa inda Allah subhanahu wataala ya yassare mana. Na'am malam, ƙara maimaita, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Na'am. Kamar yadda malam ya karanto, wannan ita ake kira suratul Fatiha, kuma ita ake kira Ummul Kitab. Ana kiranta ne da suratul Fatiha saboda in ka buɗe Alqur'ani ita zaka fara gani, da ita Allah ya fara wannan Alqur'ani mai girma, shi yasa ake ce mata suratul Fatiha, saboda da ita ne aka buɗe Alqur'ani mai girma. Sa'annan akan ce mata Ummul Qur'an saboda mahimmancin abubuwan da ta ƙunsa. Duk wani saƙo na shari'ar Allah zaka ga yana cikin wannan suratul Fatiha. Fannin tauhidin Allah ne kaɗai ta Allah, ko kuma fanni ne na shari'o'i da Allah ke shari'anta wa bayi akwai a cikin wannan surar, ko kuma haka ƙissoshin waɗanda suka gabata Allah yana bayarwa cikin Alƙur'ani, shi ma akwai cikin wannan suratul Fatiha. An gane, shi yasa ake kiranta Ummul Qur'an. Sa'annan ana kiranta Ar-Ruqya saboda in dai aka karantawa mutumin da ba shi da lafiya, cikin ikon Allah yakan warke. Mai yadda sahabbai sun taɓa tafiya wani gari suka nemi a sauke su, aka ƙi a sauke su. Wani abu kunama ko maciji ya sari wannan sarki na garin, wanda suka tambayi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, hal fikum min raqin, shin akwai mai magani a cikin su? Wanda wani sahabi ya karanta suratul Fatiha, take wannan bawan Allah ya warke. Hadda suka zo suke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallama ke gaya wa sahabbai ko wannan sahabin cewa me ya sanashe shi cewa wannan Fatiha magani ce, waraka ce, in an karanta ta akan warke. To dai tana da sunaye masu yawa. Sa'annan kamar yanda Za mu gani cewa malam ya fara da karanto alhamdulillahi rabbil alamin ne. Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya fara da alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan alif wal lam ko kace al, wannan alif wal lam ko kace al, ana kiranta al al-istighraqiyya, wato al wacce take haɗe take tattare dukkanin abin da wannan lafazin ya ƙunsa. Wato idan aka ce alhamdulillahi, abin da ake nufi shine dukkanin yabo, dukkanin godiya ta tabbata lillahi ga Allah rabbil alamin, ubangijin halittu. Shi yasa ake kiranta al al-istighraqiyya, wato dukkanin wani yabo, wani siffa wacce take a bayyabo da cika da kamala tare da girmamawa da soyayya ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, shine alhamdulillah. An gane, wato wasful mahmudi ne bil kamali ma al azamati wat ta'zim. Siffanta abin yabo ne shine Allah da cika tare da soyayya da kuma girmamawa, wanda dukkanin cika Allah ya tattara shi. Imma cika ya zamanto alkamalu zati, cika na zati, Allah subhanahu wata'ala ya cika babu na ƙasu cikin zatin Allah. Hakan nan imma ya kasance alkamalul wasfi, an gane, wato cika na siffofi, dukkanin siffofin Allah haka suke a cike suke, la naqasu fiha biwajhin min alwujuh, babu tawaya a ciki. Ko kuma alkamalul fi'li, cika na aiki, duk ayyukan Allah nan zaka ga duk a cike suke. In je ka zauna a can ko ka tsaya a can, an gane. Hakan nan duk ayyuka na Allah zaka ga a cike suke. Dukkanin wani aiki da Allah kaga yayi, to zaka ga babu makusa cikin wannan aikin. Shi yasa Allah ya cika ta ko ina. Shi yasa nan aka siffanta Allah da yabo saboda cikar da Allah yayi, shine alhamdulillah. Dukkanin yabo, an gane, dukkanin yabo, dukkanin godiya ya tabbata ga Allah. Allah ana yabansa ne saboda Allah shi ya cancanta a yabe shi. Ta fuskar halitta shi ya halitta, ta fuskar azurta wannan halittar shi ke azurta ta, ta fuskar tsari na halittar da yayi da dirin da ya mata, zaka ga babu mai kwaikwaya Allah a nan. To kaga shi yasa Allah ya cancanta a yaba masa. Shi yasa alhamdulillah, dukkanin yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Kuma yanda muke bayani cewa ana yaban Allah ne saboda san Allah da ake da kuma girmama Allah. Saɓanin wani wanda ake yabo, kila wani zai yabo wani sarki amma tare da cewa har ga zuciyarsa baya son sa, baya tsoron sa. Amma shi Allah zaka yabe shi ne dan ya cancanta ka yaba masa saboda cikarsa da yayi na zatinsa da aikinsa da kuma siffofinsa. Kuma zaka ji kana yaban ne kana son sa a cikin zuciyarka dan ya cancanta ka so shi, saboda shi ya samar da kai daga babu. Shi yasa wannan yabo kenan wanda ake wa Allah subhanahu wata'ala. Haka Allah ya ce lillahi, wannan lamun ɗin ana kiranta lamun lil ikhtisas wal istihqaq. Lami ce wacce take banta da kuma cancanta. Wato wannan yabo ɗin ga Allah kaɗai ya cancanta, ga Allah kaɗai ya cancanta, shine ake yabansa saboda shi yayi halitta, shine ake yabansa saboda shi ke azurta wannan halittar, shine ake yabansa saboda sauran ayyuka da yayi tare da sansa da ake da kuma ganin girmansa. To shi yasa lillahi, wannan yabo ya tabbata ga Allah shi shi kadai. Wannan suna Allahu suna ne wanda ba a kiran wani in ba Allah ba. Babu wani wanda zaka ji an ce masa Allahu sai Allah. Wannan yana daga cikin al-asma'ul husna, ma'anarsa shine al-ma'aluhu.
An gane, al-ma'budu hubban wa ta'ziman kenan. Al-ma'luhu abin bautatawa, wanda ana bautata masa ne saboda sansa da kuma ganin girmansa, ana girmama shi. An gane, shine ma'anar Allahu. Haka kuma Rabbul Alamin, wanda karatuttuka sun gabata, idan an ce ar-rabbu shine wato wanda yake ɗauke da abubuwa guda uku. Shine na farko halitta, al-khalqu. An gane, ana ce masa rabbu ne saboda shi yayi halitta. Na biyu al-mulku, mamallakin wannan halittar, ana ce masa rabbu ne saboda shi ya mallaki kowa, kowa mallakinsa ne, yana kuma ƙarƙashin gudanawarsa. Sa'annan na uku at-tadbir, jujjuya al'amura. Rabbu shi yake jujjuya al'amura, kaga yanzu yamma ta yi, dare yayi, safiya ta yi, wannan duk aikin rabbu ne. Banda Allah ba mai wannan abu. Shi yasa idan aka ce ar-rabbu shine al-khaliqu al-maliku li kulli shay'in, kuma al-mudabbiru li jami'il umur, wanda ke jujjuya dukkanin al'amura, wanda ke shine mamallakin komai, wanda shine kuma mahaliccin komai. To kaga alhamdulillah, dukkanin yabo ya tabbata ga Allah shi kadai. Rabbil alamin, idan an ce alamin jam'i ne na alam. Idan an ce alam shine kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba alam ne. An gane, halittun Allah kakaf. Wa'insu malama suka ce ai an ciro shi ne daga alama, saboda komai da ka gani na halittar Allah yana nuna alamar samuwar Allah ne. An gane, ai min al'alama ne, bi ma'ana komai daga cikin abubuwan da Allah ya halitta yana nuni ne akan samuwar mahaliccinsa shine Allah. Shi yasa to rabbul alamin. An gane, to kamar yanda wannan shine ma'anar wannan aya, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi, dukkanin yabo ya tabbata lillahi ga Allah shi shi kadai, rabbil alamin, ubangijin halittu duka. A daidai nan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala alhamdulillahi, a nan Allah bai faɗi gurin da ake gode wa Allah ba, ko kuma lokacin da ake wa Allah godiya. Kawai Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin ne, Allah bai faɗi zarf imma na gurin ko kuma na lokacin ba. Amma a cikin suratul Rum Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi. Allah ya ce walahul hamdu fis samawati wal ard. Ai godiya gare shi take, yabo gare shi yake a ina? Fis samawati wal ard, cikin sammai da ƙasai, a nan ake gode wa Allah, a nan ake yaban Allah. Haka a cikin suratul Qasas Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi lokacin da ake wa Allah yabo. An gane, zamanin da ake wa Allah yabo shine duniya da lahira. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin suratul Qasas, Allah ya ce wa huwa Allahu la ilaha illa huwa lahul hamdu fil ula wal akhirah. Allah ya ce wa huwa Allahu shine Allah, la ilaha illa huwa, babu abun bauta da cancanta face shi. Allah ya ce lahul hamdu, yabo gare shi yake shi kadai, fil ula shine a nan duniya, wal akhirah da kuma ranar lahira. Hakan nan a cikin suratu Saba'i, farkon sura, Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita irin wannan. Allah ya ce walahul hamdu fil akhirah wa huwa al-alimul khabir. Allah ya ce yabo ya tabbata ga Allah a lahira, sa'annan shine mai hikima cikin ayyukansa. Kamar yadda muka yi bayani cewa wannan alhamdu, wato lamun ɗin tana bayani ne akan tattare dukkanin yabo. An gane, lamun ce al-istighraqiyya, wato listighra'i jami'il mahamid. Kuma wannan yabo ne ga Allah wanda yayi wa kansa. A cikinsa kuma akwai ƙunsar umarni ga bayi su yabe shi. Wato da Allah ya ce alhamdulillahi, farko Allah ya yabi kansa ne, dan ya cancanta ya yaba wa kansa bisa ayyukansa. Sa'annan kuma a cikin wannan akwai saƙo zuwa ga bayi, umarni ne su ma su jinjina wa Allah, su yaba wa Allah.
An gane, shine alhamdulillahi rabbil alamin. Sannan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala rabbil alamin, anan Allah subhanahu wa ta'ala bai yi bayanin menene alamuna ba, amma a waɗansu guraren cikin Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani, kamar yadda yake cikin suratul Shu'ara, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin menene alamuna, kamar yadda muka yi bayani cewa kullu ma siwa Allah fa huwa alam, min al'alama ne, duk abin da ba Allah ba alam kenan. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cikin suratul Shu'ara, qala fir'aunu wa ma rabbul alamin, qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Kaga wayannan sune alamuna kenan, as-samawat da kuma al-ard, an gane, sa'annan kuma wa ma bainahuma, wayannan sune alamuna, an gane, wato dukkanin wani abu wanda ba Allah ba. Kamar yadda muka yi bayani, wayansu malama suka ce wato an ciro alam ne min al'alama, suka ce li'anna wujudal alami alamatun la shakka fiha ala wujudi khaliqihi muttasifan bi sifatil kamali wal jalal, cewa wannan an ciro shi ne daga alama, saboda alama ne babu shakka cikin halittar Allah da ke nuna samuwar mahaliccinta. An gane, shi ne Allah wanda ya siffanta da siffofi na cika da girma, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin suratu Ali Imran. Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Allah ya ce lalle a cikin halittar sammai da ƙasai da kuma jujjuyawar dare da yini, Allah ya ce la ayatin, lalle akwai alamomi li ulil albab, ga ma'abota hankali. An gane, wato kaga wannan kenan dukkanin wani abu da ka kalla na halittar Allah to yana nuna alama ne na samuwar Allah shi mahalicci. An gane, shine ma'anar rabbul alamin. Sai ma yustafadu min al-aya, abinda zamu fa'idanta da shi cikin wannan ayar. Abu na farko shine akwai isbatul hamdilillahi, akwai tabbatar da yabo ga Allah shi shi kadai, wanda yaban cikakke ne, wanda mun fahimci haka ne cikin wannan alif wal lam ko kace al, an gane, kamar yadda muka faɗi shine alhamdulillahi, saboda yana nuni ne akan cika. An gane, yabo ne cikakke ga Allah subhanahu wata'ala, wanda kuma a cikinsa akwai umartar bayi da shi ma su yabe shi, shi ma Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala shi ya cancanci ya keɓanta da wannan yabo cikakke ta kowace fuska. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama zaka ji koyaushe cikin yabon Allah yake, saboda Allah ya cancanta a yabe shi a kowane yanayi. Haka idan abu mai kyau ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, abun farantawa, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kaga Allah, godiya ta tabbata ga Allah, yabo ya tabbata ga Allah, wanda da ni'imarsa ne abubuwa masu kyau ciki suke cika. Kaga wannan abu wanda yake farantawa. Haka saboda Allah ana yabansa ne, ana gode masa a kowane hali. Idan wani abu wanda yake na saɓanin haka ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ka ji ya ce alhamdulillahi ala kulli hal. An gane, yabo da godiya ya tabbata ga Allah a kowane yanayi. Kaga a yanayin abubuwa mai kyau, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kaga a kuma kishiyar haka, shi ma dai sai an yabi dai Allah, saboda Allah ya cancanta a yabe shi a kowane yanayi, sai ya ce alhamdulillahi ala kulli hal. Wannan kenan. To haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya ce arrahmanir rahim. Arrahman da arrahim, malama suka ce wa'annan wato sunaye ne daga cikin sunayen Allah, kuma siffofi ne daga cikin siffofin Allah. Gaba ɗayansu an ciro su ne daga arrahma. An gane? Arrahma kuma sun zo ne, an ciro su ne wato akan wajahi na mubalaga.
An gane, kaiwa mutuƙa. Idan an ce Ar-Rahman, suka ce ashaddu mubalaghatan min Ar-Rahim, wato yafi kaiwa matuƙa daga Ar-Rahim. An gane, Ar-Rahman suka ce idan an ce Ar-Rahman shine dhur rahmati shamilati li jami'il khala'iq fi dunya, wato shine ma'abocin rahama wacce ta game dukkanin halittu a nan cikin duniya, shine Ar-Rahman. An gane, ma'abocin rahama mai yalwa wacce ta game dukkanin halittu a nan a duniya shine Ar-Rahman kenan. Sa'an nan kuma suka ce Ar-Rahim shine dhur rahmati lil mu'minina yawmal qiyama, wato shine ma'abocin rahama ga mu'mine ranar alkiyama. An gane, wato a nan a duniya rahamar Allah ta game kowa, ta game mumini da wanda ba mumini ba. Dan yana daga cikin rahamar Allah ne shaƙar iska da kowa yake yi. Yana daga cikin rahamar Allah ne rana da Allah ke fito da ita, rahama ne na Allah wanda kowa yana sha, da mumini da wanda ba mumini ba. Hakan nan zuwan dare, wayewar gari, hakan nan azurtawa, ai shuka ya fito, wannan kowa da wanda ya kafircewa Allah da wanda ya imani da Allah, duk Allah yana ba su. Kaga wannan rahamaniyar Allah kenan wacce ta game kowa, da mumini da wanda ba mumini ba. Amma waɗansu malama suka ce Ar-Rahim shi kuma wato ma'abocin rahama ga mumine kawai ranar alkiyama, wanda ranar alkiyama rahamar Allah ta keɓanci muminai ne kaɗai. Shi yasa Ar-Rahman shine wanda ke ma'abocin rahama wacce ta kewaye dukkanin halittu a nan a duniya, imma muminai, imma waɗanda suke ba muminai ba, kafirai. Idan an ce wannan, idan an ce Ar-Rahim shine wanda yake ma'abocin rahama ga muminai kawai ranar alkiyama, wanda wannan shine kamar yanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi a cikin suratul Ahzab. Allah ya ce wa kana bil mu'minina rahima. Kaga bai ce rahmana ba. An gane, sai Allah ya ce wa kana bil mu'minina rahima. Allah ya kasance rahim amma ga mu'minai. An gane, akwai kuma wani zancen da aka faɗi ba haka ba. To idan dai an ce Ar-Rahmanur Rahim, Ar-Rahman shine wanda yake ma'abocin rahama wacce ta kewaye dukkanin halittu a nan a duniya. Idan kuma an ce Ar-Rahim shine wanda yake da jin kai ga mu'mine kadai ranar alkiyama. Maliki yawmiddin, an gane, ko ka ce maliki yawmiddin, duk ana faɗi. Idan an ce maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, dan addini shine aljaza. An gane, addini shine aljaza'u, kamar yanda a wani wajen Allah subhanahu wata'ala ya bayyana abin da ake nufi da addini a cikin suratul Infitar. Allah ya ce wa ma adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin. Allah ya ce yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Kaga ranar alkiyama kenan. An gane, ranar hisabi shine maliki yawmiddin, ranar sakamako. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi, Allah ya ce yawma idhi yuwaffihimullahu dinahumul haqq. An gane, a wannan yini ne, a wannan rana ne Allah zai sakanta musu addinin su. Menene addinin su? Sakamakon su. An gane, ai jaza'a a'malihim, ai sakamako na ayyukansu. Shi yasa dai idan an ce addini shine aljaza, an gane, shine sakamako. Ina ganin a bani ɗaya na fara ɗan karantowa kafin a kawo wannan. Eh, a bani guda ɗaya sai a duba wani ɗin. An gane, don ya zamanto cewa muna bibiyar wannan littafin. An gane? An gane. To wannan kenan. To za mu tsaya a daidai iya nan maliki yaumiddin. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi daga nan kuma sai mu ci gaba. An gane, kamar yanda malam ya kawo a nan, ya ce suratul Fatiha, ya ce Makkiya, wannan sura Makkiya ce. Malam ya ce min maqasidis sura, yana daga cikin manufofi na surar. Gashi a can gaba nan sama, an ga wajen? An ga wajen? Yawwa. Dan na ga ɗalibai suna ta kallo na, kaga kowa yana so nan ya gani, dan haka kowa sai ya tafi da shi gida. An gane, kowa sai ya tafi da shi gida, kuma insha Allahu a gobe za a kawo. Eh, idan an kawo za a bawa kowa ya ringa bibiya, ina karantawa yana gani, ina karantawa yana gani. Dan in muka dogara da wannan to sai kaga kamar ba a samu fa'ida ga ɗalibai ba, dan idan sun koma gida wanne za su duba.
In dai mun karanto, tunda yau ne farko, in mun karanto mun yi sharhi ko mun yi fassara, sa'annan kuma sai mu biyo a gefe mu ringa dubawa, an gane? Dan ya zamanto kamar tafsiri ne kuma koyarwa ne a lokaci ɗaya. Allah ya sa mu dace. Malam yace min maqasidis sura, malam yace yana daga cikin manufofin surar tahqiqul ubudiyyati al-khalisati lillahi ta'ala. Tahqiqul ubudiyyati, tabbatar da bauta, al-khalisa, keɓantacciya, lillahi ta'ala, ga Allah Maɗaukaki. Wato wannan surar, suratul Fatiha, daga cikin manufofinta shine tabbatar da bauta tsantsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. An gane? Shine tahqiqul ubudiyyati, tabbatar da bauta al-khalisa, tsantsa, an gane, lillahi ta'ala, ga Allah Maɗaukaki. Sai at-tafsir, malam yace tafsir, yace summiyat suratul Fatihati, summiyat, an ambace ta suratul Fatiha ne, an gane, an ce mata suratul Fatiha ne liftitahi kitabillahi biha, saboda buɗe littafin Allah da ita, shi yasa ake ce mata suratul Fatiha. An gane? Shine summiyat suratul Fatihati, an ambace ta suratul Fatiha ne liftitahi kitabillahi biha, saboda buɗe littafin Allah da ita. An gane? Shi yasa aka ambace ta suratul Fatiha. Malam yace wa tusamma Ummul Qur'an, sa'annan ana kiranta uwa alqur'ani. An gane? Wato idan an ce abu ummu shine marji'u shay, an gane, dukkanin inda abubuwa suke komawa. Wato duk ma'anoni na alqur'ani da abin da ya kunsa, in ka koma zaka same shi a cikin wannan suratul Fatiha. An gane? Shi yasa ake ce mata Ummul Qur'an. Shi yasa malam yace wa tusamma Ummul Qur'ani, sa'annan ana kiranta Ummul Qur'an lishtimaliha ala mawdu'atihi. Kaji? Lishtimaliha, saboda game wata ita surar, ala mawdu'atihi, akan wato mawdu'at na shi alqur'anin, abubuwan da alqur'ani ke tattaunawa, abubuwan da alqur'ani ke batunsa, zaka samu sun tattara a cikin wannan sura. Shi yasa ake kiranta suratul Fatiha. Sai malam yace min tauhidillahi, kaji, na kadaita Allah, zaka samu kadaita Allah, tauhidi a cikin wannan surar, shine min tauhidillahi wa ibada, sa'annan da bauta. An gane? Zaka samu umarni a bautatawa Allah cikin wannan surar. Malam yace wa ghairi zalika, da wani haka, zaka samu duk wannan surar ta kunsa. Shi yasa ake ce mata Ummul Qur'an. Malam yace wa hiya a'zamu suratin fil Qur'ani, wa hiya a'zamu suratin fil Qur'ani, ita ce mafi girman sura cikin Alqur'ani. Wato babu surar da ta kai ta girma a cikin Alqur'ani. Wa hiya sab'ul masani, ita kuma ake cewa as-sab'ul masani, ayoyi guda bakwai wayanda ake yawan maimaita su. Zaka ga dukkanin wanda yazo sallah dole ya karanta ta, ko kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yace la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Ita ce as-sab'ul masani wanda Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa malam yace wahiya a'zamu suratin, ita ce mafi girman sura fil Qur'ani, cikin Alqur'ani. Yace wahiya sab'ul masani, ita ce ayoyi guda bakwai waɗanda ake yawan maimaita su. Zaka ga a cikin sallah in aka zo dole a karanta Fatiha. To sai aya ta farko, malam yace bismillahi abda'u qira'atal qur'ani musta'inan bihi ta'ala mutabarrikan bi dhikri ismihi. Malam yace bismillahi, wato idan kace bismillahi, wato akwai wani abu da ake kaddarawa aljaru wal majrur. An gane? Bismillahi, kaga wannan aljaru wal majrur, dan wannan ba'un yana daga cikin huruful jarri ko? Wannan kuma zaka ga suna ne ya biyo bayanta ko? Shine isim. Kaga bismillahi, an gane? Bismillahi. Sa'annan to wannan aljaru wal majrur ɗin nan yana ta'alliqi ga wani abu wanda ake kaddarawa. An gane? Nan malama suka ce abin da ya dace yayi munasaba da wajen shine a kaddara aiki.
An gane? A ƙaddara aiki. To yayin da kace bismillahi, da sunan Allah, shine malam sai ya kaddara mana nan bismillahi abda'u qira'atal qur'ani. An gane? Bismillahi, da sunan Allah ne, abda'u qira'atal qur'ani, nake fara karanta alqur'ani. Haka duk wani abu da zaka yi, idan abinci ne zaka ci, kaga bismillahi in ka faɗi ana kaddara wani abu. Bismillahi a'kulu, ko bismillahi akulu, da sunan Allah ne nake ci. Hakan nan idan ka je zaka hawo mota, ai ana cewa bismillahi ko ba a hawa kawai. Kafin kuma ka yi addu'ar hawa mota kakan ce bismillahi. To kaga bismillahi arkabu kenan. An gane? To duk wani abu wanda kake, in ka ce bismillahi, akan kaddara wani aiki a wannan wajen. To shi yasa nan malam da ya ce bismillahi abda'u qira'atal qur'ani, da sunan Allah ne nake fara karatun alqur'ani. Musta'inan bihi ta'ala, musta'inan bihi, ina mai neman taimako da shi Allah, ina mai neman taimako a gurin Allah, shine musta'inan bihi, ina mai neman taimako a wajensa shi Allah. Mutabarrikan bi dhikri ismihi, sa'annan ina mai neman albarka da ambatan sunan Allah. An gane? Shine mutabarrikan bi dhikri ismihi, sa'annan ina mai neman albarka, an gane, da ambatan suna na Allah subhanahu wata'ala. Malam ya ce wa qad tadammanat albasmalatu salasatan min asma'illahi alhusna. Malam ya ce wa qad tadammanat albasmalatu salasatan min asma'illahi alhusna. Yace basmala, faɗin Bismillahir rahmanir rahim, ya ce wannan basmala ta ƙunshi sunayen Allah cikin al-asma'ul husna. An gane? Cikin asma'ullahi husna guda uku. An gane cewa Bismillahir rahmanir rahim, wannan Bismillahir rahmanir rahim basmala ita ce basmala kenan. An gane? To ta ƙunshi sunayen Allah mafiya kyawu guda uku. An gane? Wanda ga sunan su ne. Malam ya ce wahiya su ne Allahu. Kaga akwai lafzul jalala ko bismillah, kaga akwai Allahu ɗaya kenan. Malam ya ce ai al-ma'budu bi haqqin. Allahu ai al-ma'budu bi haqqin, ai abun bautatawa da gaskiya, abun bauta da gaskiya. Dukkanin wani wanda kaga an masa bauta ba bisa gaskiya aka bautata masa ba. Wanda ake bautata bisa gaskiya shine Allah, bisa cancanta. An gane? Shine ai al-ma'budu bi haqqin, ai abin yi wa bauta da gaskiya, wanda shine Allah. Yace wa huwa akhassu asma'illahi ta'ala, wato wannan shine mafi keɓantuwa daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wala yusamma bihi ghayruhu subhanahu, ba a kiran wani Allah da wannan suna. Hal ta'lamu lahu samiyya? An gane? Ba a kiran wani Allah da shi wannan suna na Allahu lafzul jalala. Shi yasa malam ya ce wa huwa akhassu asma'illahi ta'ala, shine mafi keɓantuwar sunan Allah subhanahu wa ta'ala ga shi Allah ɗin. Yace wala yusamma bihi ghayruhu subhanahu, ba a kiran waninsa shi Allah subhanahu wa ta'ala da shi wannan sunan. Kaga wannan ɗaya kenan daga cikin sunaye na asma'ullahi husna da wannan basmala ta unsa. Sai na biyu ya ce ar-rahman, ya ce ai dhur rahmatil wasi'a, ya ce ai ma'abocin rahama mai faɗi mai yalwa, shine dhur rahmatil wasi'a. Alwasi'a ita ce mai yalwa kenan. An gane? Ma'abocin rahama mai faɗi mai yalwa. Yace wa huwa ar-rahmanu bi zatihi, shine ar-rahman wanda yake mai yalwar rahama da zatinsa. An gane? Subhanahu wa ta'ala. Sa'annan na uku shine mai ar-rahim, shi ma gashi ya ce ai zur rahmatil wasilati, ai ma'abocin rahama wacce take a sadarwa, wacce yake sadar da ita zuwa ga bayi. An gane? Shine kenan ar-rahim. Yace ai fa huwa yarhamu bi rahmatihi man sha'a min khalqihi. Yace fa huwa, shi din Allah, yarhamu, yana jin kai, yana yin rahama, bi rahmatihi, da rahamarsa, man sha'a, ga wanda ya so min khalqihi, daga cikin bayinsa, sai Allah subhanahu wata'ala yayi masa rahama. Yace wa minhum, daga cikin su su waɗanda Allah ke jin kan, ya ce almu'minuna min ibadihi. An gane, su ne muminai waɗanda suka yi imani da shi, suka yadda da kaɗaitakarsa cikin bauta kaɗai subhanahu wata'ala, da kuma kaɗaitakarsa cikin siffofinsa da ayyukansa da sunayensa subhanahu wata'ala. Shine wa minhumul mu'minun. Malam ya ce daga cikin su akwai muminai min ibadihi, daga cikin bayinsa shi Allah. Wannan kenan. Sai aya ta biyu ko? Wannan mun gama bayanin wannan kenan. Sai abu na biyu. Sai abu na biyu daga cikin abin da wannan sura ta ƙunsa. Sai malam ya ce as-sana'ul kamilu, wato faɗin alhamdulillahi kenan. An gane alhamdulillahi. Malam ya ce as-sana'ul kamil, yabo cikakke, shine as-sana'ul kamil, yabo cikakke. Malam ya ce wa jami'u anwa'il mahamidi min sifatil jalali wal kamali hiya lillahi wa'adahu duna man siwahu. Malam ya ce as-sana'ul kamil, yabo cikakke ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan nan mun yi bayani cewa shine alhamdulillah ko? Wato dukkanin yabo cikakke ya tabbata ga Allah shi shi kadai. To cikin wannan akwai as-sana'ul kamil, yabo cikakke. Malam ya ce wa jami'u anwa'il mahamidi, da kuma dukkanin nau'ika na yabo, dukkanin nau'ika na yabo min sifatil jalali, wato yana daga siffofi na ɗaukaka na Allah subhanahu wa ta'ala, wal kamali, da kuma cika, hiya lillahi wa'adahu, ga Allah yake shi shi kadai. Wato dukkanin wani siffa ta cika da ɗaukaka, wato wannan ga Allah yake shi shi kadai, duna man siwahu, ba wai ga waninsa ba, shi shi kadai yake banta da shi. An gane? Shine as-sana'ul kamil, yabo cikakke, wa jami'u anwa'il mahamid, da kuma dukkanin nau'o'i na yabo, min sifatil jalal, na daga siffofi na ɗaukaka, wal kamal, da cika, hiya su ɗin lillahi wa'adahu, ga Allah suke shi shi kaɗai, duna man siwahu, wato ba suna ga waninsa ba ne, ga wani koma bayansa, a'a, ga Allah suke shi shi kaɗai. Malam ya ce iz huwa rabbu kulli shay'in, saboda shi ɗin shine ubangijin dukkanin wani abu, wa khaliquhu, shine kuma mahaliccin kowane abu. An gane? Sa'annan malam ya ce al'alamuna, nan zai yi mana bayanin al'alamuna ne ko? Kaga alhamdulillahi rabbil alamin, sai al'alamuna. Malam ya ce wal alamuna jam'u alam. An gane alamuna, kaga alhamdulillahi rabbil alamin. Al'alamuna shine malam ya ce jam'u alamin, jam'i ne na alam kenan, shine alamuna. An gane? To alam ya ce wahum kullu ma siwa Allah tabaraka wa ta'ala. An gane? Wahum su din kullu ma siwa Allah, dukkanin abin da ba Allah ba. An gane? Shine alam kenan. An gane? Nan wato ainan an yi masa jarra ne. An gane? An yi masa jarra ne, majrurin ne bitabi'iya. An gane? Saboda da aka ce alhamdulillahi rabbil alamin, kaga wannan majrur ne, an masa jarra ne a nan. An gane? An masa jarra ne a nan. Amma yanzu in babu wani harafin jarra da ya riga wanda zai kasance majrur, sai a ce alamuna. An gane? Shi yasa malam da ya tashi zai yi mana sharhi a nan sai ya ce wal alamuna. An gane? Kaga bai ce wal alamina ba, sai ya ɗauko asalin abin, sai ya ce wal alamuna. Alamuna ya ce jam'u alamin, jam'i ne na alam. An gane? Yace wahum su ɗin alam kenan. Wahum kullu ma siwa Allah ta'ala, su ne duk abin da ba Allah ba. An gane? Wato kenan alhamdulillahi rabbil alamin, wato dukkanin yabo ya tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin halittu duka. Dan alamuna shine kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba. Mun ga wajen. Sai na uku malam ya ce sana'un ala Allah ta'ala ba'da hamdihi fil ayati sabiqa. An gane? Ar-rahmanir rahim zai yi mana bayani kenan ko? Mun gane, zai yi mana bayanin ar-rahmanir rahim kenan. Lokaci yayi ko? To ina ganin za mu bar shi haka.
Eh, insha Allah, amma dai za mu ringa dai bibiyan tafsiri. Mun tsaya a waje na uku kenan, an gane? Mun tsaya a waje na uku kenan. Insha Allah wannan tafsirin idan Allah ya kai mu gobe, in Allah da za a kawo shi, kowa za a bawa kowa. An gane? Kowa zai ringa kalla kuma yana jin abin da ake karantawa. Sannan kuma an bawa kowa ne, kowa ya tafi da shi gida. An gane? Amma da Allah wanda ya san cewa nan ba zai yi bita ba kai ya karɓa, saboda ɗalibai waɗanda muke karatuttuka da su za mu yi amfani da shi bayan sallah mu ci gaba in Allah ya yarda. Duk abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure daga gare mu ne ka yafe mu, ka ba mu ikon gyarawa. Allahumma adina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walait wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alayt, lakal hamdu ala ma qadait wa lakal shukru ala ma a'tait, nastaghfiruka allahumma min jami'i dhunubi wal khata'a wa natubu ilayk, la malja wa la manja minka illa ilayk. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.